إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da yabo ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, muna ƙara gode wa Allah Maɗaukakin sarki mai kowa mai komai, wanda cikin ikon shi da yardan shi ya dawo da mu wannan wuri mai albarka, ɗaya daga cikin ɗakuna na Allah Maɗaukakin sarki wanda ake kira da Agga Islamic Center, wanda yau 14 ga watan shida, watan Jumada Thani, shekara 1441 hijiriya na manzo Allah sallama, wanda ya daidai da 9 ga watan biyu shekara 2020 miladiyar Annabi Isa alaihi salam. Yau ranar Lahadi muna karatun littafin Kitabu Tauhid, wallafan Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab, da fatan Allah ya ji kanshi da rahama. Yau insha Allahu ta'ala za mu tashi ne a farkon babi, shine babu ma ja'a anna sababa kufri bani adama wa tarkihim dinahum huwa al-ghuluw fi salihina, a shafi na 188, 188. Babu ma ja'a anna sababa kufri bani adam wa tarkihim dinahum huwa al-ghuluw fi salihin. Wannan babin ya ce zai yi bayani ne akan cewa lallai dalilin kafircin ɗan adam, sababi abin da mafi yawa yawa yake jawo wa ɗan adam kafirci shine da kuma abin da yake sa ɗan adam ya bar addinin shi ko da yana kan addinin, ya ce huwa al-ghuluwu fi salihina, shine guluwi, shishigi, wuce gona da iri dangane da salihan bayi. Al-ghuluwu fi salihin, wuce gona da iri a cikin al'amarin salihan bayi. Al-ghuluwu malamai suka ce yana zuwa ta ɓangarora guda biyu, sannan kuma yana shigan ababe guda biyu. Yana iya zuwa ta ɓangare guda biyu, sannan kuma yana iya shigan cikin ababe guda biyu. Shine abin da ake kira ghulu. Ya ce na farko yana zuwa a ɓangaren almaduhu, shine yabo, so Sannan kuma yana zuwa ɓangaren azam, zargi, aibantawa. Idan ka yi yabo yayi yawa, ka yi so yayi yawa, so zai iya jan ka zuwa ga ka faɗa cikin guluwi. Hakanan kuma idan ka yi zargi yayi yawa, ka yi ƙiyayya ta yi yawa, so shi ma zai iya jan ka ka faɗa cikin guluwi. So yana su ne ɓangarorin da guluwi yake zuwa a cikinsu, fil madih wa dham. Sannan yana iya shiga cikin ababe guda biyu addini. Suka ce na farko fil aqida, guluwi yana shiga cikin aqida. Aqida shine ababen da zuciyoyi suke kullewa, wanda suke kullewa abin da shari'a ya nemi zuciya ta kulle shi. Saboda ibada yakan zo a ɓangarora guda uku. Yakan zo a ɓangarora guda uku. Kullu ma yuhibbuhu Allahu wa yardahu min qawlin wa fi'lin wal i'tiqad. Dukkan abin da Allah Maɗaukakin sarki yake son abun ya yadda da shi, magana ne, dukkan maganar da za ka yi in dai Allah yana son maganan kuma ya yadda da ita, to a matsayin ibada take. Haka aikin da za ka yi da gaɓoɓinka, in Allah Maɗaukakin sarki yana son aikin kuma ya yadda da wannan aikin, so sunan aikin ibada. Haka abin da zuciya za ta kulle, in Allah Maɗaukakin sarki yana son wannan abin kuma ya yadda da shi, so sunan wannan itiƙadin shi ma ibada. So don haka sukan zo, ibada yakan zo a wannan ɓangarora guda uku. Wanne ne mafifici ko mafi girma a cikinsu? Shine al-i'tiqad, abun da zuciyoyi suke kullewa, su ne mafi girma a cikinsu. So don haka guluwi yana shiga cikin i'tiqadat, ababen da zuciyoyi suke kullewa. So idan guluwi ya shiga cikin wannan, to ana samun matsala ne a tauhidi, ana samun matsala a tauhidi. Sannan guluwi yana shiga cikin ibadat, ayyuka na ibada, guluwi yana shiga ciki. So idan guluwi ya shiga cikin wannan, sai ya zamanto an samu karkata akan ɓangarora na addini. So wayannan su ne ababe guda biyu da guluwi yake shiga ciki. In ya shiga cikin i'tiqad, so mutum yana iya ɗauke wani haƙƙin Allah ya kai shi zuwa wajen wani, ya kai shi zuwa ga wani Allah, ko kuma ya ɗauko wata sifa da bata dace da Allah Maɗaukakin sarki ba, ko wani abu da bai dace da shi zuciya ya kulle ba, sai ya ɗora wa Allah Maɗaukakin sarki wannan abin. Sai ya samu matsala ɓangaren tauhidi. Ɓangaren ibadat, mutum yana iya yin guluwi a ciki. An ce ka yi tasbihi 33 uku bayan sallan farilla, sai ka ce kai za ka yi 50 50 ko za ka yi 45 5, saboda 33 uku ya yi kaɗan. Baka da, kana da lokaci mai yawa. So idan kai wannan, ka yi guluwi amma cikin ibada, cikin ibadanka ka yi guluwi cikin ibada. Aka ce kai rakatanil fajiri raka'a biyu, sai ka ce kai raka'a biyu yayi kaɗan, raka'a huɗu za ka dinga rakatanil fajirinka. So kaga ƙari kai akan aiki, amma kuma guluwi ne a cikin ibada. Ya ce to wannan shine abin da babin zai yi magana a kai. Ma ja'a anna sababa kufri bani adam wa tarkihim dinahum huwa al-ghuluw fi salihin. Abin da yake jawo wa ɗan adam kafirci, yake jawo wa ɗan adam ya bar addinin shi, shine wuce gona da iri ko kuma guluwi cikin salihan bayi. Allah Maɗaukakin sarki ya ce shi ne ya ce wa ƙaunullahi ta'ala ko wa ƙaunullahi azza wa jalla, faɗin Allah mai girma da ɗaukaka, ya ahalal kitabi la taghlu fi dinikum wa la taqulu ala Allahi illa al-haq innamal masihu Isa ibn Maryam rasulullahi wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun min فآمنوا بالله ورسوله ولا تقولوا ثلاثة انتهوا خير لكم إنما الله إله واحد سبحانه أنى يكون له ولد له ما في السماوات والأرض وكفى بالله وكيلا. Allah madaukakin sarki ya ce ya ahalal kitabi, Ya ku ma'abuta littafi, ya ku ma'abuta littafi. Wannan sunan ana ɗora shine zuwa ga Yahudu da Nasara. Yahudu da Nasara, duk da ba su kaɗai ba ne wanda Allah Maɗaukakin sarki ya baiwa littafi daga sama. Akwai al'ummomi da suka gabata, Allah Maɗaukakin sarki ya ba su littafi, kamar yadda ya ambata cewa ya aika manzanni, sannan kuma tare da su akwai littattafai. To amma sai dai dukkaninsu ba wanda kuma zai amsa wannan sunan da Alkur'ani yake kiran Ahlul Kitabi da shi sai Yahudu da Nasara. Wannan wata suna ce da aka raɗa musu. Wani ba zai zo ya ce littafin da aka aiki Annabi Salih da shi, shi a kai yake, kuma yana da ilimin littafin, don haka shi ma ya shiga cikin Ahlul Kitabi ba. Sai a ce a wayan nan suna Ahlul Kitabi Yahudu ne kawai da Nasara aka kira da wannan suna ɗin. Sannan kuma sunan yana shafan dukkan wanda yake ma'abucin wannan addinin nasu, ko daga wani kabila yake. So shi yasa Allah ya ce ya ahlal kitabi, ya kuma abuta littafi, la taghlu fi dinikum, kada ku yi guluwi a cikin addininku, kada ku wuce gona da iri cikin addininku. Kamar yadda muka faɗa, kada ku yi guluwi dangane da abun da ya shafi aƙida, shine abun da ya shafi Allah. Kada kuma ku yi guluwi cikin abin da ya shafi ibada, shine abin da manzanni suka zo da shi. Wala taqulu ala Allahi illa alhaq. Allah ya ce kada ku faɗi komai dangane da Allah Maɗaukakin sarki sai abun da yake gaskiya ne, sai abun da yake tabbas ne, shine sai abin da Allah ya siffanta kanshi da shi ko kuma manzon shi ya siffanta shi da shi, shine abin da yake alhaq. Innamal masihu Isa ibn Maryam, Allah ya ce lallai abun sani shi Almasihu Isa dan Maryam rasulullahi, manzo ne na Allah. Rasulullahi, manzo ne na Allah. Ba kamar yadda Yahudawa suka yi guluwi cikin al'amarin Annabi Isa ba. Yahudu sun yi guluwi akan al'amarinsa a wani ɓangare? Fi dhammi, cikin zargi. Sun ƙaryata shi cewa shi ba manzo ba ne, sun tuhume shi da cewa shi ɗan zina ne, sun tuhume shi da cewa ya yi ikirarin ƙaryan annabci ko manzanci. So sai ya zamanto sun yi guluwi fi dhammi, wajen zargi. So shine Allah Maɗaukakin sarki sai ya ƙaryata su cikin wannan aya, yake cewa innamal masihu Isa ibn Maryam rasulullahi, shi manzon Allah ne, ba kamar yadda Yahudawa suka ce shi ba manzon Allah ba ne. Wa kalimatuhu alqaha ila Maryam, sannan kuma shi kalmar Allah ce da Allah Maɗaukakin sarki ya jefa ta zuwa ga Maryama. Ita ce kalmar kun fayakun da Allah Maɗaukakin sarki ya jefa ta zuwa ga Maryam, Annabi Isa ya kasance. Wa ruhu min, sannan kuma shi ruhi ne daga wurin Allah Maɗaukakin sarki, shi ne rai ne daga cikin rayuka da Allah Maɗaukakin sarki yake baiwa bayin shi. Yadda kowane rai ruhi ne ake zuwa da shi daga wurin Allah Maɗaukakin sarki, su haka shi ma Annabi Isa alaihi salam ruhi ne daga wurin Allah Maɗaukakin sarki. Kamar yadda muka karanta Annabi Adam alaihi salam, shi ma Allah Maɗaukakin sarki ya ambaci irin wannan kalma a kansa, yake cewa fa idza sawaituhu, sai ya ce wa nafakhtu fihi min ruhi, min ruhi. So don haka kalmar bata da wani ma'ana na daban akan Annabi Isa alaihi salam face ma'ana wacce take akan sauran rayuka da Allah Maɗaukakin sarki yake baiwa bayin shi. So wa ruhun min, fa aminu billahi wa rasulihi, ku yi imani da Allah, ku yi imani da manzon Allah. Yan an ce imani shine yaddan da babu shakka a cikin shi. Dukkan wani yadda wanda shakku yake iya gittowa a kan shi ko miƙanƙantan shi, to sunan shi ba imani ba. Imani shine yaddan da babu shakka a cikinsa. So fa aminu billahi, ku yi imani da Allah, wa rasulihi, kuma haka nan ku yi imani da manzo Allah sallama, imani da babu shakku a ciki. Allah ce wala taqulu thalatha, wala taqulu thalatha, kada ku dinga faɗin Allah uku ko ɗayan uku Kar ku faɗi haka, intahu khairul lakum, ku hannu, ku kame, ku nisanci hakan shine alkhairi a gare ku. Innamallahu ilahun wahid, domin lallai abin sani shi Allah kam abin bauta ne guda ɗaya. Subhanahu an yakuna lahu walad, kuma ya fi ƙarfin, ya tsarkaka, ya girmama a ce yana da ɗa. Lahu ma fi samawati wal ard, shine yake da abin da ke cikin sammai gabaki ɗaya da abin da yake cikin ƙasa. In kullu man fi samawati wal ard illa ati rahmani abda. Allah ya ce duk abin da ke cikin sama da wanda yake cikin ƙasa za su zo wa Allah ne a matsayin bawa, ba wanda zai zo da wani dangantaka zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Ubangiji ya fi ƙarfin haka, kowannensu za su zo mishi ne a matsayin bayi. Wa kafa billahi wakila, Allah ya isa ya zamanto wakili, abin dogaro. So don haka wayannan ko wannan aya yana gargaɗin ahlul kitab, sannan kuma dukkan abin da aka gargaɗe su ko aka zarge su cikin Alkur'ani, to mu ana ja muna kunne ne kan wannan abun cewa kada mu kusance shi. Dukkan abin da kuma aka ambaci wata siffan su kyakkyawa aka yabe su da ita, to mu kuma ana kwaɗaitar da mu ne cewa mu tafi zuwa ga wannan siffa ko kuma ana umarnin mu zuwa gare ta. So don haka wannan aya sai ya yi hani dangane da abun da ya shafi guluwi. Inda aka tsayar da mutum, to shari'a yana neman ya tsaya a wurin, kamar yadda Allah ya ce ayyuhal ladhina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allah wa rasulihi. Yace akwai inda kuka yi imani, kada ku bari, kada ku sake ku shiga gaban Allah ko kuma ku shiga gaban manzo Allah sallama. Bi ma'ana kada ku yi abin da Allah Maɗaukakin sarki bai sanya ku ba, bai umurce ku da yin shi ba. Hakanan kada ku wuce, ku zurfafa wajen ibada, ku wuce inda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya umurce ku ko kuma ya tsayar da ku. Yace fi sahihi, cikin Sahih Bukhari, an Ibn Abbas radiyallahu anhuma, daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara musu yadda shi da mahaifinsa, ya faɗa fi qaulillahi ta'ala, dangane da fassaran faɗin Allah Maɗaukakin sarki, wa qalu la tadharunna alihatakum wa la tadharunna waddan wa la suwa'an wa la yaghutha wa ya'uqa wa nasra. Abdullahi ɗan Abbas ya fassara wannan aya yake cewa qala hadhihi asma'u rijalin salihin min qaumi nuhin. Yace wayannan sunayen da muka ji an kira a cikin wannan aya cikin suratu Nuh, wa qalu la tadharunna alihatakum wa la tadharunna waddan, shi wadda din da suwa'a din da yaghutha din da ya'uqa da nasara, ya ce dukkan waɗannan asma'u rijalin salihin min qaumi nuhin, sunan waɗansu mutane ne, mutanen ƙwarai ne, salihan bayi ne daga cikin mutanen annabi Nuhu, malamai ne, jagorori ne a cikin mutanen annabi Nuhu. Falamma halaku, ya ce lokacin da suka mutu, auha shaitanu ila qaumihim, sai shaidan yayi wahayi zuwa ga mutanensu, almajiransu, mabiyansu, aninsibu ila majalisihim allati kanu yajlisuna fiha ansaban wa sammuha bi asma'ihim. Shaidan sai zo yayi wahayi zuwa ga mabiyansu, ya ce ku kafa a wuraren zamansu, majalisinsu, inda suke zama ake ba da karatu, ake ɗaukan ilimi. Ya ce to ku je ku samu hotuna, a yi hotunansu sai a kakkafa a wurin, a yi mutum mutuminsu sai a daddasa a wayannan wuraren, sai a sanya musu sunayen wayannan manya-manyan salihan bayi din, a sanya musu wadda, a sanya suwa'a, a sanya yaghutha, ya'uqa wa nasara. Ashe shaidan yana yin wahayi, so amma sai dai wahayin shaidan ta hanyar waswasi ne, yana magana ne ba magana da zaka ji shi da kunnenka ba, magana ne da zuciyarka kaɗai za ta ji shi. Zuciyarka ita tana iya fahimtar maganan shi, Kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce allazi yuwaswisu fi sudurin nasi. Waswasi shine wahayin shaitan, waswasi shine wahayin shi. So zuciya za ta samu wannan waswasin, ta tuna abu, ta kimtsu akan wannan abin, sai ta dinga jin kawai abun daidai ne, babu nasi, babu hadithi, babu aya. So wannan wahayi ne na shaitan. So ashe don haka, don kana ganin abu kaɗai yana da kyau, ka nemo mishi dalili. In ka rasa dalili, komi yadda zuciyarka take ganin kyan shi, ka haƙura da shi, saboda zai zamanto wasi ne na shaidan. So don kana ganin kyan abu kawai ba za ka tsayu a kai ba, ka ce ni ban ga laifin addu'a kaza ba, ga duk kalmomin mai kyau ne, ga kaza, to me kuma laifin wannan addu'an? So laifin shi sai ya zamanto shine babu Allah, babu manzon Allah a ciki, bi ma'ana ba sa hannun Allah, babu wahayi daga wurin shi, ba kuma sa hannun manzon Allah sallallahu alaihi a ciki. So wannan kadai ya ishi ibada laifi, a ce manzo Allah sallama babu stamp nashi akai, ba da umarnin shi ba, kuma sannan a ce ba a ga laifin shi ba. Iyakacin laifi mafi girma na ibada shine a ce manzon Allah bai sanya mata hannu a kai ba. So ta ishi ta zamanto laifi. So don haka shaitan sai ya zo ya yi wahayi zuwa ga mutane, ya ƙawata musu abun, ya ce ai abu kaza yana da kyau. So shine ya ce auha shaytanu ila qaumihim, shaytan sai ya zo yayi wahayi zuwa ga mabiyan wayannan mutanen salihan bayin, ya ce ai hotunan su, ya kai hotunan su sai a je a kafa a wuraren zaman su. Yace fa fa'alu, su kuma mabiyan sai suka yi haka, walam tu'bad, amma fa ba a bauta musu ba, ba a bauta ma hotunan ba, kawai an je an aje ne a wuraren zaman su, ana tunawa da su, salihan bayi ne. Aka ce in ka ga hoton sai ka tuna, sai ka yi musu addu'a. In ka ga hotonsu sai ka tuna, sai ka yi musu addu'a. Shine ya ce walam tu'bad hatta idza halaka ula'ika, har sai da waɗanda suka yi hoton, almajiran waɗancan malaman, sai da su ma suka mutu. Wa nusiya ilmu, ilimi yayi nisa, aka manta da ilimi, karatu yayi karanci, ubidat, sai aka wayi gari sun dawo ana bautansu. So su ne kaji Allah Maɗaukakin sarki ya turo annabi Nuhu a kansu. Aka zo kuma annabi Nuhu ya yi ta fama, ya yi ta fama, kuma mutanensu suka ƙi su bari. Har ma ga wasiyan da suke wa qalu la tadharunna alihatakum wa la tadharunna waddan. An ce idan dattijo zai mutu sai ya tara 'ya'yan shi da jikokin shi, sai ya ce to ga wasiya, kada ku yadda ku bar waddan, kada ku rabu da suwa, kada ku rabu da Yaghutha, Ya'uqa wa Nasara. Shikenan yayi musu wasilci, ya dasa musu wannan dasisa a cikin zuciyarsu. Haka zai mutu suna ta yi wa junansu wasiya. Shi yasa annabi Nuhu alaihi salam ya ga ba su imani, yayi wa'azi, ya ce inni da autu qaumi laylan wa naharan falam yazidhum du'a'i illa firara. Yace na yi wa'azi da dare, na yi da rana, yayi wa'azi a sirrance, yayi a bayyane, ya kira ɗaiɗaiku, an yi taron gangami, duk wani usulubin wa'azi yayi. Yace amma kuma walam yaziduhum du'a'i illa firara, kiran ba abin da yake kara musu sai gudu. Saboda wancan yayi wa ɗan shi wasiya, wancan yayi wa jikokin shi wasiya, kowa sun yi wa juna wasilci, kada su bi annabi Nuhu, kada a bar wayannan gumakan. Haka suka batar, wa kadi adallu kathira, sun batar da mutane da yawa, sun batar da mutane da yawa. Wasiya yana da tasiri, shi yasa malamai suke kwadaitar da musamman malaman tarbiyya akan cewa mutum ya zamanto mai yawan yi wa 'ya'yan shi ko kuma zuriyar shi, jikoki da sauran wanda suke ƙarƙashin shi wasilci akan ababe waɗanda suke ɗabi'u ne kyawawa. A lokacin da kake wasilcin kana faɗinta kawai kamar magana ce haka kawai, amma kuma kullum a bayanka za ta dinga ƙara tasiri a cikin zuciyoyinsu. Mahaifinsu ne ya bar wasilci kaza, sai kaga suna ƙara kula da shi, musamman bayan shi. Kakansu ya yi wasiya akan abu kaza, su kula da abu kaza, su tsare abu kaza. To dukkan ababen da ka sani ne na alkhairi, sai ka zamanto mai yawan yin wasilcin shi zuwa ga 'ya'yayanka. Kada ka rena abin da zaka gaya musu na alkhairi, bayan ka zai dinga zagayowa a cikin zuciyansu, za su dinga tunawa da wannan abun kuma su muhimmanta shi. Tun daga shi bata ne, amma mutanen annabi Nuhu sun yi tsayuwan daka a kai saboda me yasa? Wasiyan babanninsu da kakanninsu cewa kada su rabu da shi. Wa qalu la tadharunna alihatakum Wala tadharunna waddan wala suwa'an wala yaghutha wa ya'uqa wa nasara wa qad adallu kathira. Saboda wasiya annabi Nuhu ya ce sun batar da mutane da yawa. So don haka wayannan sunayen salihan bayi ne dukkaninsu. Bayan mutuwansu aka ce a yi hotunansu, kada a manta da su. Kaga lokacin da shaiɗan ya zo, ya zo da magana ko kuma waswasi wanda yake mai kyakkyawan ma'ana, amma kuma abin da yake nufi da ita ɓanna, cewa kada a manta da su. Salihin bawa kuma ana buƙatan kar a manta da shi, a dinga yi mishi addu'a ko duk lokacin da aka tuna da shi. Manzo Allah ya ce wanda ya muku man sana'a ilaikum ma'rufan, duk wanda ya muku kyakkyawan abu ya ce ku saka mishi, in ba ku da abin da za ku saka ce ku ta mishi addu'a sai kun ga kun saka mishi. So don haka sai ya zo musu da kyakkyawan magana cewa a dinga tunawa da su ana musu addu'a, sai aka yi hotuna. Daga nan tafiya ya tafiya, shaidan sai ya zo ya canza bayan su, sai ya zamanto yana nuna musu girman wa'annan da izzansu, shi ya sa fa aka yi hotunan su, ana tabarruki ne da hoton, neman albarka ake yi. So don haka mutum yana gidan shi yana son ya roki Allah, sai ya tashi ya taho wajen wa'annan hotunan. Saboda me yasa? Amma ba hoton zai roƙa ba, zai roƙi Allah ne, amma saboda albarkan hotunan yake son Allah ya biya mishi wannan bukatan nashi. So tafiya ya tafiya, sai ya zo ya zamanto shaidan ya yi wahayi a wajen na bayansu cewa kawai in kun tashi ku roƙi salihan bayin, su kuma za su gaya wa Allah sai ya biya muku buƙata, don sun fi ku kusa da Allah. Kai kana da nisa, so don haka kira sunansu, roƙi waddan da Suwa'a da Yagutha, su za su isar wa Allah. Haka mushrikan Quraisha suka ce ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa. Suka ce ai ba bautan wayannan gumakan muke wai don su ne alloli ba, muna yi ne kawai illa liyuqarribuna ila Allah zulfa, za su sama muna kusanci wurin Allah, za su muna iso zuwa ga Allah madaukakin sarki, su ne ƙananan allola wanda suke kusa da shi. So amma kuma kaga hakan bai hana shari'a ya jingina su zuwa ga bata da ma kafurci babba ga baki ɗaya ba. So don haka su ma wayancan shaidan sai ya riya musu, ya ce ana roƙon su ai su kuma suna isar da roƙon, shine tawassuli ko, sai kai tawassuli da su, su ne tsani, su kuma sai su isarwa Allah Maɗaukakin sarki da wannan buƙata na haka. Wani zai sa maka shubuha har sai ya ce maka ha to ai ko gwamna kake son gani dole akwai protocol da zaka bi, so ballantana Allah Maɗaukakin sarki dole akwai wasu na kusa da shi. So kuma shi ya manta siffan Allah da siffan wannan shugaban akwai bambanci, saboda shi Allah ya san komai, yana jin kowa a duk inda yake. Shi kuma wannan lokacin da ka taso ma bai san ka taso ba, kana kofan ofis nashin ma bai san kana wurin ba, bai san halin da kake ciki ba, bai san da wane manufa ka zo ba. So Allah Maɗaukakin sarki kuma duka ya san wayancan. So don haka sai suna tawassuli da su. Da tafiya yayi tafiya, ilimi yayi nisa, shikenan shaidan sai ya ce ai su ne iyayen, su ne allolan iyayenku, su ne ababen bautan iyayenku. Sai ya zama yanzu ba tawassuli ake ba, waɗanda Suwa'a da Yagusa waɗansu allola ne masu zaman kansu a wajen mushrikai. So sai Allah Maɗaukakin sarki ya tura da annabi Nuhu a sakamakon wannan canji da aka samu, sabuwar gwagwarmaya kuma sai ta fara. So amma yana nuna muna yadda abun ya fara daga yi wa salihan bayi addu'a, tafiya sai ta yi tafiya. So sannan kuma a cikin abin da za mu sake iya fahimta shine ashe nisa da ilimi yana da haɗari, saboda su iyayen na farko shaiɗan bai iya ruɗansu cewa waɗannan allola ba ne, don ba za su yadda ba, akwai ilimi a tattare da su. Amma da me ya ruɗe su? Da wani kyakkyawan aikin da za su iya ruɗuwa da shi, shine cewa a sanya hotuna a dinga yi musu addu'a. So shi yasa malaman da suka ƙoshi da tauhidi su kuma sai suka ce ba su yadda ma a riƙe hotunan malamai ba saboda wani girmamawa, bai halatta a musulunci. Ko ba za ka yi tawassuli da shi ba, ko ba don komai ba, ka riƙe hoton malami ka makala a ɗaki. Wasu na ganin kowane hoto bai dace ba, to amma musamman hoton malamai ya fi girman haramci, musamman hoton malamai. Suka ce me yasa? Saboda akwai wani girma da ake ji nasu a cikin zuciya saboda wani saƙon Allah da suke isarwa. So lokacin da ka riƙe hoton za ka dinga jin izzan shi, girmansa cikin zuciyarka. So daga nan ne shaidan zai buɗe ƙofa, shaidan zai buɗe ƙofa.
Saboda shaidan bai zuwa wa ɗan adam a ƙofa wanda ya san mutum ba zai yarda da shi ba, yana da ilimi, so yana da matakai da yake shimfiɗa wa ɗan adam. Kowane mutum gwargwadon yadda yake, gwargwadon tarkon da shaidan zai yi amfani da shi wajen kama wannan mutumin. Gwargwadon yadda kake, gwargwadon tarkon da zai amfani. Akwai wanda tarko ba zai iya kama shi a rana ɗaya ba, so amma shaidan bai damu ya ɗana tarkon a tafi zuwa nan da shekara 5 ko 10 sai ya je kama shi daga ƙarshe a can ba, saboda babu gaggawa a cikin al'amari. Wane mataki zai bi, wane shimfiɗa zai yi akan wannan abun. So don haka shi yasa sai malamai suka hana, suka ce dukkan wata wasila, hanyar da za ta kai mutum zuwa ga shirka ko hanyar da za ta kai ka zuwa ga bidi'a, ko da ita kanta ba shirkan ba ne, a toshe ta, bi ma'ana kada a yi amfani da ita. Don haka ba za ka riƙe hoton kowa domin tunawa da shi ka yi mishi addu'a ko kuma domin wani abu makamantansu cikin malamai ba. Sai dai kawai abin da shari'a ya yarda, ziyarta zuwa makabarta. Ziyarta zuwa makabarta, ziyartan kuma ba a zuwa saboda girman wani da yake kwance a cikin makabartan. A ita ziyartan ibada ce, zuwa makabarta ka je kai musu addu'a. Sannan in zaka je, ba wanda zaka je don niyan samo albarkan shi, a'a, kai ne zaka je da niyan kai musu taimakonka. Me taimakonka? Shine zaka je ka musu addu'a. Yanzu su ne suke da buƙata a wurinka. Mamaci yana da buƙata a wajen rayayye. Me bukatan shi a wurin rayayye? Addu'o'i. Sama da yadda rayayyu ke da buƙata a wajen 'yan uwansu rayayyu. Shine rayayye yana da buƙata a wurinka na taimako, watakila gajiyayye ne, yana bukatan taimakon dukiya, yana bukatan taimakon ilimi, yana bukatan. So shi kuma mamaci da yake kabari yana son addu'an ka sama da wancan. Sai dai mafi yawanci ana manta da su, ko in an kai su, in an kai aboki, an kai dan uwa, ya ka ja ka binne aka dawo, sai harkoki su mantar da kai gabaki ɗaya, ba za ka sake zuwa domin ya masa addu'a ba. So ana zuwa amma ba a nemo komai a wurin shi. Ba ka ɗaukan addu'an ka, buƙatan ka, ka tafi can ka je kai saboda amsa maka. A'a, wayannan wasiloli ne da suke kaiwa zuwa ga shirka. So don haka wayannan mutane Annabi Nuhu alaihi salam sai suka dawo lokacin da ilimi yayi nisa, sai aka dawo ana bautan su. So ashe kusantan ilimi kullum wajibi ne a wajen musulmi. In ba haka ba, akwai tarko na shaidan masu yawa da za su dinga kama ka ba tare da ka san tarkon ya kama ka ba, ba tare da ka san tarkon ya kama ka ba. Kamar kisan da muka bayar na malamai suke bayarwa na wani bawan Allah mai tsoron Allah, mai yawan ibada, yana zaune cikin gari yana tare da mutane. To amma kuma abin da yake damun shi, laifi yayi yawa, ko ta ina laifi ya kewaye shi. Ya ga wancan yayi ba daidai ba, bai jin daɗi, wancan ya saba wa Allah, bai jin daɗi. Kawai sai yanke shawaran bari ya kaure bar cikin garin nan, zai koma can bayan gari ya je bukkan shi, ba abin da zai yi sai ibadan Allah. Sai ya kaure ya koma ya je zauna. Da safe sai ya fito ya ta zikirin shi har sai rana ya ɗaga, da yamma sai ya dawo ya ta zikirin shi har sai rana ya ɗaga. Ya ce kullum ya zo ya zauna sai ya ga wani mutum ƙaƙƙarfa ya wuce da sassafe da wasu igiyoyi sabbi. In yamma ya fito yana zikiri sai ga mutum yana dawowa da sauri da wasu igiyoyi, wasu sun tsinke, wasu kuma suna nan a sabbinsu. Sai wata rana ya tare shi ya ce, bawan Allah, kullum zaka wuce da igiya kaza kaza, da yamma zaka dawo wasu sun tsinke, me yake faruwa? Sai ce mishi, eh, wayannan igiyoyin yana zuwa kama mutane da su. Ya ce, ka san shaidan? Ya ce to ni ne. Eh, shine shaidan. Ya ce in ya je wayanda ya kama, ya ce zai dawo da igiyoyinsu sabbi, an jawo su an wuce da su kenan. Ya ce wanda kuma kaga igiyan ta tsinke, to ba ci nasara a kan shi ba, an kama ya gagara, igiyan ta tsinke. Ya ce ha, ya ce to niya baka taba gwada min ba. Sai ya ce ai tun da nake a duniya ban taba samun mai saukin ja kaman ka ba. Ya ce saboda da kana cikin gari ana jam'i da kai kamsu salawat, a bata ma rai kai haƙuri ka samu ladan haƙuri, wani ya zo da taimako ka taimaka mishi, na ɗauko ka na ajiye ka ana duk wayancan ladaddakin da falalan an haramta mishi. So kaga shi bai san an kama shi ba, cewa ma ba a taɓa gwada mishi ba ko. Sai shine malamai suka ce sai ka kiyayi tarkon shaidan, ka ji tsoron shi, ka zamanto cikin taka tsantsan. Shi yasa Allah madaukakin sarki a wurare daban-daban ya dinga jawo hankalinmu akan cewa kada mu riƙe shi masoyi, shi da zuri'arsa gabaki ɗaya su makiya ne gare mu mabayyana. Ya gaya muna irin adawar da suka yi ta yi a kanmu. Ara'aitaka hadha alladhi karramta alayya la in akhartani ila yawm al-qiyama la hatani kanna dhurriyata.
Ayoyi daban-daban Allah Maɗaukakin sarki ta jawo hankalinmu akan shaiɗan, mu kiyaye shi, shi da zuri'ar shi. So don haka baya fito maka kwaram lokaci ɗaya ce sai buƙatar shi ta biya a ranar, a yau ko a gobe. A cikin tsawon tafiya yake buƙatan ya cimma nasara akan bawa. Don haka da wannan sai ya cimma nasara akan wayannan salihan bayi din. Yace qala Ibn al-Qayyim, Ibn al-Qayyim yake cewa qala ghairu wahidin min as-salaf, sama da ɗaya cikin magabata sun faɗa cewa lamma matu, lokacin da wayancan salihan bayin da aka kira sunansu cikin wancan ayan, lokacin da suka mutu, haka fu ala quburihim, sai aka mayar da kaburburansu shine wajen zama, wajen zuwa a nemi tabarruki. Thumma sawwaru tamathilahum, sai aka zo aka yi hotunansu, aka ce ai hotunansu mana sanya a wurin. Thumma tala alaihimul amadu, sannan kuma sai zamani ya zo ya yi tsawo akan mutane, tafiya ya yi tafiya, waɗanda suke da ilimi akan tauhidi aka rasa. Fa'abaduhum, sai aka wayi gari ana bautansu, sai aka wayi gari ana bautata ma waɗannan mutane. So ashe dole ka zamanto kana kusa da ilimi, ko kana da littafin da kake ɗauka a aji, ko kana da wurin da kake sauraron karatu, ko kuma dukkan al'amarin addininka kana zuwa ka yi tambaya akai yaya zan gudanar da shi. In ba haka ba sai a wayi gari shaidan ya ci nasara a kanka. Shi yasa musulunci bai yi ƙasa a gwiwa ba wajen jawo hankulan mabiyan shi al'ummar musulmai akan ilimi, akan ilimi. In kowane mutane a ban ƙasa za su samu rangwame akan neman ilimi, to banda musulmi, saboda rayuwan shi a cike da ayyuka yake. Sannan kuma kowane aiki ana son ka sanya za ka yi shi, kowane aiki da aka ɗorawa ana son ka sanya za ka yi shi. Ɗauka dukkan addinai ka gwada ka ga wani addini ne aka fi ɗora ma mabiyan shi nau'ukan ayyuka na alkhairi daban-daban, babu kamar musulunci. To haka za a yi aikin? Babu. Dole sai an nema, tun daga sallah, tun daga ramadana, tun daga zakka, tun daga hajji, tun sauran ayyukan nan gaba ɗaya kowanne ana buƙatan ka san su, ka san kuma ya za ka gudanar da su. Shi yasa malamai suka ce sunan al'umman nan ana kiranta ummatu iqra, al'umman yi karatu. Ummatu iqra, al'umman yi karatu. Lokacin da mala'ika Jibril ya fara zuwa wajen manzo Allah sallama a kogon Hira, bai ce da shi sallah ba, tashi kai sallah, yi azumi, yi zakka, a'a, sai ce da shi iqra ya Muhammad, yi karatu ya Muhammad. Ya ce ma ana bi qari. Iqra, har ya zo ya ce iqra bismi rabbika alladhi khalaq, yi karatu da sunan Ubangijinka wanda ya yi halitta. Sai aka fara bashi wani ɓangaren ilimi, wani ɓangaren ilimi na halitta. Khalaqal insana min alaq, Allah shi ya halicci mutum daga gudan jini. Ɓangaren ilimin halitta sai aka fara sanar da shi. Iqra wa rabbukal akram alladhi allama bil qalam, aka zo maganar rubutu. Wannan duk a wahayin farko, zuwan mala'ika na farko aka yi maganar rubutu. So ya kamata ya muhimmanta rubutu kamar musulmi ya san yadda ake rubutu da yadda ake karanta abin da aka rubuta, saboda muhimmancin wannan a cikin al'umma. Alladhi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. So don haka addinin musulunci addini ne wanda yake cike da ilimi. Shi yasa Allah madaukakin sarki a cikin suratul Baqara ya ba mu labarin babanmu annabi Adam, lokacin da aka halicce shi aka sawwara tabo na halittan shi kamar mutum mutumi. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya sanar da mala'iku cewa wannan shi zan sanya khalifa a ban ƙasa. Mala'iku suka dubi annabi Adam kyakkyawan dubawa, suka ga a cikin halittar nan akwai baki, sun san bakin nan zai buƙaci me zai ci ne ko? Akwai ciki sto ne, in an ci za a ajiye a wurin, akwai al'aura, akwai shawa, akwai kaza kaza. Suka ce kai, wannan za a iya banna a wurin. Sai suka rena halittar ɗan Adam, suka ce ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima, yanzu zaka halicci wanda zai yi banna ya zub da jini a ban ƙasa. Allah ya ce inni a'lamu ma la ta'lamun, na san abin da ba ku sani ba, na san mene abin da ba su sani ba wanda Allah ya sani. Malamai suka ce ilimi da ɗan Adam zai yi ilimi, saboda me yasa? Don Allah ya ce wa allama Adam al-asma'a kullaha, sai Allah ya zo ya sanar da annabi Adam sunan komai da komai. Duk abin da ka ɗaga kullaha aka ce, duk abin da ka ɗaga annabi Adam zai ce ma wannan kaza ne, ko bai taɓa gani ba.
Kace wannan zai ce ma wannan wayar salula ce, amfaninta kaza kaza, ga yadda kuma ake aiki da ita. Wannan abun zai ce ma air condition ne, yana ba da sanyi, ga ana aiki kaza, ya san sunan komai da komai. Allama Adam al-asma'a kullaha thumma aradahum ala al-mala'ika. Ka bijiro da su ga mala'iku, ku gaya min wannan. Mala'iku ba su sani ba, suka ce Allah ba su sani ba, la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul Hakim. Allah ya ce annabi Adam ka ba su labari. Da ya ba su labari sai suka gane ashe mutum ba na wasa ba ne ko? Da me suka gane haka? Da ilimi. Sai Allah ya ce to ku girmama shi, ai masa sujuda, ku faɗi ku yi masa sujuda. Daga nan ne suka yi sujuda. Shedan Iblis ya ce ba zai yi ba saboda ya fi annabi Adam alkhairi, shi da wuta aka yi shi, Adamu kuma da tabo. Daga nan ya samu matsala saboda bani Adam. So wannan duk yana nuna muna dole dan Adam ya zamanto yana kusantan ilimi. Allah ya nuna muna daraja ta dan Adam tana kan ilimi wajen babanmu annabi Adam alaihi salam, saboda an fifita shi ko an nuna wa mala'iku darajar mutum da girman dan Adam ta hanyar sanar da shi ilimi. So haka kuma manzo Allah sallama ya zo shi mafi aktharin lokutan shi, mafi yawan lokutan shi akan koyarwa ne. Sahabbansa ya Taraba su suma akan koyarwa ne. So musulunci ya ginu akan ilimi ne. Dukkan waɗansu hanyoyi da koda musulunci ya isa wani waje ta dalilin su, amma ba su ba ne gardin, ba su ba ne makasudin musulunci. Makasudin shi yana isar da addinin shi ta hanyar ilimi ne. An samu waɗansu yaƙi ko yaƙuka a cikin musulunci, amma dalili ne ya haifar da yaƙin. Saboda me yasa lokacin da aka zo Hudaybiya, sulhun Hudaybiya, in ka dubi irin sharuɗa da aka gindaya akan musulmai, kuma manzon Allah ya ce ya yarda da shi. Saboda me yasa? Bukatan a samu zaman lafiya. In an samu, a nan ne za a yi koyarwa, a nan ne kuma za a yi tallan addinin, kowa ya gane ilimin da ke cikinsa da kuma haskensa. Aka kafa sharuɗa masu ƙarfi wanda sai na Umar har suka ji damuwa a cikin ransu, yake cewa ba mu ne akan gaskiya, su ne akan bata ba. Manzo Allah ya ce to me yasa ba za a shiga ba kawai kowa ma ya shahada in ya kama kawai a huta? Manzo Allah ya ce na san ni manzon Allah ne. So haka nan aka yi sulhun Hudaybiya, sharuɗa akan musulmi, sharuɗa masu tsanani. Dukkan wanda ya musulunta daga Makka in ya gudu ya dawo Madina ya biyo manzo Allah, suka ce a sharaɗin za su zo su karɓi kayansu kuma dole a ba su. Bayan ya musulunta, sahabbai suka ce ha'a, manzo Allah ce a rubuta, ya yadda. Aka rubuta. Suka ce dukkan wanda da musulmi ne a Madina in ya yi ridda ya dawo Madina, ya dawo Makka, ba za ku zo ku ce a baku kayan ku ba, ba za mu bayar ba. Manzo Allah ya ce a rubuta, ya yadda. Kaga sharaɗin ya sha bamban. Ku an tsananta akan ku, su kuma ana cikin wannan sulhun wani cikin sahabbai ya zo a ɗaure da sarƙa, an sa wuta an kokkona jikin shi, ya zo ya faɗi gaban manzo Allah sallama yana neman a cece shi. Suka ce sharaɗi zai fara aiki daga yanzu, za mu koma da wannan. Manzo Allah ya ce a koma da shi. Saboda me yasa? A samu a yi wannan sulhu din, a samu zaman lafiya a lokacin musulunci shi kuma zai bunƙasa. Da sulhun ya tabbata, kamin wani shekaru annabi ya zo ya ta raba masu koyarwa ko wayannan sahabban ku tafi wuri kaza, wannan sahabban, kamin ka ankara musulunci ya mamaye ko ina, ya mamaye ko ina. So don haka addinin musulunci addini ne na ilimi. Abin da yake so shine a samu zaman lafiya, shi kuma sai ya isar da tarin ilimin da ke cikin shi. In akwai hayaniya ba zaman lafiya, to ba maganan koyarwa. Abin da yake kunshe a cikin shi ba zai samu isarwa ba, ba za a gane hasken ba. So don haka wannan shine hikima. Shi yasa bayan an gama sulhun Hudaybiya, sahabbai suna ga kaman an karɓi kaskanci da waye da sauransu, sai kuma Allah ya turo mala'ika Jibril da cewa inna fatahana laka fathan mubina. An yi buɗi, bi ma'ana daga yanzu ƙofa ta buɗe, an samu nasara. Tun da dai zaman lafiya zo, to musulunci kuma zai samu ɗaukaka, don babu wani abun da ya kai shi wajen haske da kuma bayyana dalilai. So don haka daga nan ne kuma musulunci ya samu wannan fatihi din na wannan buɗin. Saboda manzala sallama da ya tura aka kira Sayyidina Umar ya karanta mishi inna fatahna laka fathan mubina, Sayyidina Umar yana mamaki, ce to wanne ne buɗin wannan kaskancin da aka daddora muna nan kuma shine wannan budi din da muka samu? Manzala sallama ya tabbatar musu cewa shine, sannan kuma shi din ne ya zamanto musabbabi, bi ma'ana sababi na fatihi din. So wannan kenan yana a bisa babi na ilimi. In mutum ya kusanci ɓangare na neman ilimi, to shaidan kuma yana samun wahala a kan shi wajen batar da shi. Shi yasa malamai suke kawo wani kisa wasu sun ce bai inganta ba, Sai dai kawai wani hikima ne a cikinta. Suka ce wai wani ne yana kwance a cikin masallaci yana bacci, wani kuma yana nafila, yana sallar nafila. Sai aka zo aka tarar da wani dattijo a bakin ƙofar masallacin, shaidan kenan, yana tsaye. Aka ce, kai kuma makin Allah, me kake yi? Sai ce a'a, yana son ya shiga ne, wancan mai nafilan yake son ya je ya rikitar da shi. To amma kuma ga wani malami a kwance kusa da shi, yana jin tsoron ko ya rikitar da shi zai tashi ya gyara mishi. Idan ya yi ƙabli ko ba'adi, sai zama ya ƙara samun lada, ko ga ladan sallah, ga ladan ƙablin, ko ga ladan ba'adin. Amma shi kaɗai ne zai shawasha masa al'amari, ya rikitar da shi kenan. Sai ya shiga ma zai sake sallan ne ko zai yaya, bai sani ba. Sai suka ce to ashe dole ka zama kusa da ilimi ko yaushe. So almahallu shahid dai shine shaidan baya son al'amarin ilimi, musulunci kuma yana cike da ilimi. Yace wa an Umar radiyallahu an anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala: la taturuni kama atrat an-nasara ibn Maryam, innama ana abdun faqulu Abdullahi wa rasuluhu. Akhrajahu. Wa an Umar, an karbo daga Sayyidina Umar, Allah ya kara mishi yadda, ya ce lallai manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya ce: la tuturuni kama atratin nasara. Manzo Allah ce kada ku ɗaga ni, ku ɗaukaka ni, bi ma'ana la tarfa'uni, kada ku ɗaga ni kamar yadda nasara suka ɗaga Isa ɗan Maryama. Kada ku dinga ɗaga ni kamar yadda nasara suka ɗaga Isa ɗan Maryama. Manzo Allah ya ce inna ma ana abdun, ni bawa ne. Faƙulu Abdullahi wa rasuluhu, ku dinga ce mini bawan Allah kuma manzon Allah, bawan Allah kuma manzon Allah. Bukhari da Muslim suka fitar da hadisin. Nasara sun ɗaga Isa ɗan Maryam. Me yasa su suka ɗaga shi? So ko ƙi? So ko ƙi yasa suka ce Annabi Isa Allah ne ko kuma ɗan Allah? So. To amma wannan son da suka yi ya hana su ba su ɓata ba? Bai hana ba. So shine abin da ake gaya maka. Ashe idan za ka kai manzo Allah sallama zuwa wani siffa ko matsayi da na Allah ne, duk da yadda aka wajabta maka kaso manzon Allah, duk da yadda addinin ka ba zai cika ba sai da son manzon Allah, amma kuma in kai son har ya wuce inda shari'a ya tsayar, to kuma sai ka bata, kamar yadda nasara so ne yasa su suka daga Almasih, amma hakan bai hana ya zamanto bata ba. Saboda wasu suna shubuha, in aka ce kar ka ɗaga shi sama da inda Allah Maɗaukakin sarki ya aje, sai su ce ai inda ma yake baka kai shi wurin ba, baka ma san iya inda Allah ya tsayar da shi ba, balle ka ce zaka wuce wurin. E shine ka sani, saboda Allah ya ce kar a kai kowa zuwa matsayin Allah. So duk ran da ka bashi siffan Allah, to daga ranar ne ka wuce inda aka ce ka yaba shi, ka bashi wani siffofi kuma wanda yake na Allah ne makaɗaici shi kaɗai. So an yadda ka yi yabon manzo Allah sallama, ka yaba shi da kowace siffa, amma banda abin da ya keta shari'a, banda siffan da ya shafi siffofi na Allah Maɗaukakin sarki. Allah ya magana dangane da mala'iku makusanta, yake cewa wa man yaqul minhum inni ilahun min dunihi fadhalika najzihi jahannam kadhalika najzi zalimin. Allah ya ce cikin mala'iku makusanta, wa man yaqul minhum inni ilahun min dunihi, Allah ya ce da ɗayansu zai yi sakaci, ya yi kuskure, ya ce shi ma Allah ne banda Allah. Allah ce fadhalika najzihi jahannam, wannan sai mun saka mishi da wutan jahannama. Wa kadhalika najzi zalimin, kuma haka muke saka ma dukkan wani azzalimi. Az-zulmu ana ashirk, dukkan wanda ya ma Allah shirka, to Allah ya ce haka yake saka mishi da wutar jahannam. So da haka manzo Allah ya ce kada ku daga ni kamar yadda Isa, nasara suka daga Isa ɗan Maryama. Wani riwaya zo da cewa wasu sahabbai ne suka zo suna cewa manzo Allah sallama sayyidana wa ibn sayyidina, ya shugaban mu dan shugaban mu, khairana wa ibn khairina, ya mafi alkhairin. Kaga duk kalmomi ne na gaske haka suke. To amma manzo Allah sallama bai son haka, saboda kar ya bar kofan har al'ummansa su kai zuwa ga faɗin abin da siffa ne na Allah su bata, sai ya gaya musu wannan hadisin. Yake cewa kada ku ɗaga ni kamar yadda nasara suka ɗaga Isa ɗan Maryama, innama ana abdun, ni bawa ne, faƙulu, kuma ku dinga faɗi cewa Abdullahi wa rasuluhu. Aka ce babu kalman da manzo Allah sallama ya fi son ka yabe shi da shi kamar ka ce mishi Abdullahi wa rasuluhu, bawan Allah Kuma manzon Allah. Yace saboda akwai masu suka ce saboda akwai manya-manyan bata guda biyu wanda kowace jumla Abdullahi akwai wanda a dalilinta suka bata, Rasulullahi akwai wanda a dalilinta suka bata. To in ka tabbatar da hakan ga manzon Allah, to ka toshe kofofin batan guda biyu ga baki ɗayansu. Abdullahi, Nasara sun bata a wannan wajen, suka ce shi ba Abdullahi ba ne, ko huwallahu, shi ne Allah. Rasulullahi, Yahudu su kuma sun bata a wannan wajen, suka ce Annabi Isa ba Rasulullah ba ne. So idan kai kuma duka ka tabbatar wa manzo Allah, kaga ka kore na Nasara, ka kore na Yahudu, baka kai shi Allah ba, kuma baka ce shi ba manzo Allah ba, ka yarda shi manzon Allah ne, fiyayyen halitta. So wannan shine ka tsaya a tsaka tsakiya. Wa qala, ya ce qala Rasulullah sallama, manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya ce iyyakum wal ghulu, ina haninku, na hane ku da yin guluwi, shine shige inda aka tsayar da kai, kamar yadda muka karanta baya, ko ta hanyar zargi. Musulunci bai yadda da ko da mutum yana da wani kuskure ko laifi, kai kuma sai ka ƙi shi yadda zai kai ka ambaci laifin sama da yadda ma laifin yake. So shi ma wannan guluwi ne, wuce gona da iri ne. Ka tsaya a daidai inda yake, a daidai inda laifinsa yake. Allah ya ce wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu. Yace kada ku bari ƙiyayyen wasu mutane ya ɗauke ku har ku gagara yi musu adalci. Kada ku ƙyale haka don kana ƙin wani, to Allah ya ce kar ka bar ƙiyayyen ya saka har ka gagara yi masa adalci. Kai masa adalci ko yaya ƙiyayyen ta kai. Shi yasa duk da yadda Alkur'ani ya kai ga ambaton laifin Yahudu da Nasara, sai ka samu wani wurare da yawa kuma yana yaba su. Wa minhum man in ta'amanhu bi qintarin yu'addihi ilayka, ko wa minhum man in ta'amanhu bi dinari, aka ce la yu'addi ilayka, sai aka ce wa minhum man in ta'amanhu bi dinarin yu'addihi ilayk. Cikin su akwai wanda in ka bashi komi yawan dukiya zai dawo maka da shi kamar yadda wannan dukiya din yake. Har manzo Allah sallallahu alaihi ya ba da labarin wani su da ya karɓa bashi a wajen kasuwancinsa wajen wani mutum, ya ce zan dawo maka da shi daidai lokaci kaza ga watan kaza. Shikenan wanda aka karɓa bashin ya dawo garin su. Ranar biyan bashi ta zo, mutumin ya taho bakin teku don ya hau jirgin ruwa ya zo ya biya bashi. Yana isowa jirgi ya riga ya tashi, sai ya rasa yadda zai yi. Sai ya samu itace, ya buɗe itacen, ya sa ya rubuta leta, ya ce ya Allah, lokacin da na karɓa bashin ba kowa, kai ne shaida, kai ne wakili, kuma yanzu na zo ban samu jirgi ba, ka isar ma mai wannan bashin kamar yadda kai ne shaida a tsakaninmu lokacin da na karɓa. Sai ya sanya ya tura a ruwa, igiyar ruwa sai ya taho da wannan har zuwa shi kuma wancan da aka karɓa bashinsa ya zo bakin kogi yana jiran wanda yake bi bashi. Jirgi ya tsaya, kowa ya fita. Ya ce to wane bai iso ba, ya sha kwana kenan. Sai ya ga katako, ya ce bari ya ɗauka ta kila zai amfani. Yana zuwa gida ya buɗe, sai ya ga saƙon wancan mutumin, ga kuma kuɗin sa ciki. Manzo Allah ya ce amma kuma da wani sati ya zagayo, mutumin ya sake dawowa, ya hau jirgin ruwa, ya zo da kuɗin, ya ce ma bawan Allah ga kuɗinka. Sai ce a na samu wani sako kaza kaza kaza. Ya ce to ina tunanin ko saƙon bai iso ba, shi yasa na zo in biya ka, kuma ba Yahudi ne. So me yasa adalci a bisa kowane bangarora guda biyu? So wannan su ne abubuwan da ayoyin suke magana a kai na alghulu. Insha Allah ta'ala wani sati sai mu tashi akan hadisin da muka tsaya. Abubuwan da muka karanta daidai Allah ya ba mu ladan su, wayan da muka yi kuskure Allah madaukake gafarta mana, ya nuna muna daidai, ya ba mu ikon bin daidai din. Allahumma salli.